Akwai bidiyo da muka ba da na Allahu Samad, zai iya haɗo maka ka gani. Wanda ya gani in na faɗa haka zai iya tunawa, wanda ake yin sa ƙafa 100,000 kenan. To shi wancan ina ga da ya'un nida'i ma, ko ya Allahu Samad, ya Allahu Samad. To wannan aiki duk da yawansa da nauyinsa, wasu sun ɗaɗɗauke shi a haka, har da mata. Eh, har da mata. Saboda haka abun sha'awa, abun birgewa. To amma wannan ga wani aikin. Ƴan uwa, wannan aiki ne wanda yake na biyan buƙata insha Allahu tabaraka wa ta'ala, da izinin Allah sha yanzu magani yanzu in Allah ya yarda. Mun taɓa ba da aiki makamancin sa, to amma shi wannan aikin yana da nauyi matuƙa da gaske, sai an yi da gaske gaskiya za a iya yi. To wannan dama ce ta samu ga waɗanda suka kasa yin wancan aikin mai adadi babba, mai adadi mai yawa. To ga wani adadi da ake yin sa bai kai wancan adadin yawa ba, kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala abin da aka sa a gaba aka tunkare shi da wannan adadin na biyan buƙata za a samu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Dan haka sai a biyo mu dan a ji yadda bayanin yake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga duk mai bibiyar wannan shafi namu sau da ƙafa, akwai su na sani wanda ko tari nai in dai a wannan fejin na yi shi sun san na yi wannan tari. Suna nan da yawa, da wane da wane da wane, ba sai na kama suna ba, wanda duk wani motsi da ake suna bibiya. To da ma wanda bidiyoyin suke zuwan musu ɗai-ɗai ba su bi fejin ba, sai dai in sun shiga YouTube bidiyon suke ɗan shishigo musu. To da duk wanda ma dai yake bi, to zai iya, akwai bidiyo da muka ba da na Allahu Samad, zai iya haɗo maka ka gani. Wanda ya gani in na faɗa haka zai iya tunawa, wanda ake yin sa ƙafa 100,000 kenan. To shi wancan ina ga da ya'un nida'i ma, ko ya Allahu Samad, ya Allahu Samad. To wannan aiki duk da yawansa da nauyinsa, wasu sun ɗaɗɗauke shi a haka, har da mata. Eh, har da mata. Saboda haka abun sha'awa, abun birgewa. To amma wannan ga wani aikin wanda shi kuma irin wancan ne, amma kuma adadin bai kai haka ba, tunda wancan 100,000 ne. Saboda haka ana yin sa akan buƙata, kuma ana iya yin shi da daddare, ana iya yin shi bayan asuba, ana iya yin shi da rana. Saboda haka shi dai ma'ana bai da lokaci. Sai dai kun sani da aikin da aka ce bai da lokaci, to amma dai yin sa cikin dare yafi saurin ijaba, ko kuma guraben sallan farilla, musamman a ce bayan asuba ko bayan la'asar. Wannan aiki shi Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad shi ake ja. Yawwa, shi ake ja, babu ya ɗin, ba ya Allahu Samad, ya Allahu Samad, ya Allahu Samad ba, a'a, Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad, haka ake jan sa 4,444. Kun sani Allah As-Samadu suna ɗaya ne tal a cikin Alƙur'ani, kuma ma'anarsa abin nufi da buƙata. Kuma Allah ta'ala ya raɓa shi da sunansa na jalala Allahu, qul huwallahu ahad, Allahu Samad. Saboda haka sunayen guda biyu ga sunan, da ismul a'azam wanda kowane suna yake komawa, da kuma As-Samadu suna ɗaya tilo a cikin Alƙur'ani, kuma wanda yake da ma'anar abin nufi da buƙata. Don haka yana da kyau ƴan uwa wannan aiki a jarraba shi. 4,444 ake yin sa. Saboda haka zaka iya ɗaukan shi kwana 3 ko kwana 7 kana yi akan wata buƙata da ka sa a gaba, ka a manta a yi sadaka kuma in an yi, in Allah yadda za a yi farin ciki, insha Allahu za a gode wa Allah in an yi wannan aikin. Allah ya dace da mu. Ma'assalam.